Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi, wanda kuke aiko da tambayoyinku na ƙashin kanku, kuma Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, yake amsawa. To Malam, sai a sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke Kano, Najeriya. Na'am.
To Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, salam, idan mutum na da mata biyu sai ya kwana a ɗakin ɗaya ɗaya, sai kuma tafiya ta kama shi, idan ya dawo a ina zai sauka?
Na'am. Daga wa?
Daga Abdulkarim Ɗanbatta.
A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko Mustapha daga Ɗanbatta yake cewa yana da mata biyu, ya yi kwana a ɗakin da ya yi tafiya, wai idan ya dawo ina zai sauka? Wani na cikin hukuncin da aka bar mai gida, inda ka shuka kuka sa ka'ida, to a kan ta za ka gina. Idan kana da mata biyu, in kana kwana biyu a gurin kowace, to idan ka gina gidan, idan ka yi kwana ɗaya tafiya ta same ka, idan ka dawo za ka ƙarasa kwana ɗayan. To haka za ka ci gaba da tafiyar da rayuwarka har iya rayuwarka. Idan kuma ka gina cewa in kana kwana biyu sai kai kwana ɗaya sai tafiya ta same ka, in ka gina gidanka, duk in kai tafiya in ka dawo, wacce ke aiki idan ka tarar da ita wurinta za ka sauka. In ka gina gidan da wannan ka'ida, to ita kuma ita za ka ɗauka. Wannan saɓawa Allah yana ƙarƙashin saɓawa ginin da kuka kai da matan. Amma Allah bai ce ga inda za ka koma ba. Inda kuka gina ka'idar ku, to a kanta Allah ya goyi baya. Idan ka saba mata, to shine kayi zalunci, kuma wallahu alam.
To sai wannan, wato Ibrahim Sadiq ya ce, Malam, ban je Saudiya ba amma mutane suna kirana da Alhaji, yaya matsayina a wajen Allah?
To yake cewa bai je Saudi Arabiya ba kuma mutane suna ci da shi Alhaji, wai yaya matsayinsa a gurin Allah? Matsayinka gurin Allah baka da laifin komai. Ai ko wanda ya je ma ba Allah bai ce a ce mashi Alhaji ba. Alhaji suna ne na mai aiki, lokacin da ke aikin shine sunanka Alhaji. Idan ka gama aikin haji, to ka tashi daga wannan sunan kai kanka a can Saudiya din. Ko baka dawo ba a can din, sunan yana amfani ne lokacin da ke cikin aikin kuma zamanin aikin. To in suka wuce gaba ɗaya, wannan suna a musulunci ya sauka. Amma kuma ba haramun ba ne a can Saudiya a ce da kai Alhaji, ba haramun ba ne a nan Najeriya a ce da kai Alhaji. Ko ka taɓa hajjin ko baka taɓa zuwa ba, tambayar ka gurin Allah me matsayinka, ba ka da laifin komai. Al-aslu fil ismi al-alam, asalin suna alama ce kawai. In an ce Alhaji Musa, ka gane wani ake nufi. In an ce Alhaji Garba, wani ake nufi. Baya da wani abun nan. Kamar a ce mutum Muhammadu Dahiru, sunansa ne, ka haƙura haka ke, ko da ƙazami ne, ko da ya fi kowa rashin tsafta, wannan sunan babu laifi a ce da shi Muhammad Dahiru. Sunansa Muhammadu, ko da baya gode Allah, babu laifi a ce da shi Muhammadu, alam ne, suna ne. To daidai yake da wannan akar makalla, babu laifin komai da an ce da kai Alhaji don baka taɓa zuwa haji ba, kuma wallahu alam.
To sai Muhammad daga Sokoto ya ce, Malam, idan aka yi wa mace kitso da zare, idan za ta yi wanka yaya za ta yi?
Yake cewa Muhammad daga Sokoto, idan aka yi wa mace kitso da zare, wai idan za ta yi wanka ya za ta yi? Wankanta kawai za ta yi, babu wani nassin da ya tilasta sai ta kunce wannan zaren. Wannan hadisi yake cewa inna tahta kulli sha'aratin janaba bai tabbata ba. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata yawa tambaya cewa ni mace ce ina ɗaura gashin kaina, idan zan wanka zan kunce gashin kaina? Yace ba sai kin kunce ba, ya isa ki ɗebi ruwa ki sa akan ki, ki danna ruwan, in ya shiga ko ina wanka yayi. Wancan hadisin cewa ƙarƙashin kowane gashi janaba ne bai tabbata ba. Kuma ga nassi sahihi, Annabi rahama bai ɗora mata kunce gashin kansu a kowane lokaci ba, ko musamman kin ce zare. Da roba kika ce, sai mu ce to na akwai iskali, akwai ayat tambaya, domin roba daban, Zare daban. Akwai kusanci tsakanin zare da gashi, amma roba tsakaninsu akwai attafawud, bambancin yana da nisa. Saboda haka in dai zare ne babu komai, kuma wallahu alam.
To sai wannan take cewa na samu, yake cewa na samu ana jam'in sallah sai aka yi sallama, da na tashi zan ci ko sauran sai rafkanuwa ta kama ni, yaya zan yi?
To yake cewa ya bi jam'in sallah raukanuwa ta kama shi, wanda zai kawo cikon raukanuwar yaya zai yi? To ai raukanuwa suna ta tara kala kala ce, abinda ka yi a raukanuwa ba mu san shi ba, da mun san shi sai mu gaya maka hukuncinsa. Amma almuhimmi idan ka rage wani abu to ka kawo shi, sai ka kawo, sai ka yi ainihin sujada qabli. Idan kuma ka yi ƙari a raukanuwar to sai ka yi sujada ba'adi. Wannan a dunkule kenan. Ba mu san sifar raukanuwar taka ba, domin raukanuwa su ne lafazi ne mushtarik, yana da faɗin ma'ana, ba mu san me ya same ka ba bari mu maka hukunci a kansa. Amma a dunkule ba zai wuce ɗayan biyu ba. In ƙari ne ka yi ba'adi, in kuma ragi ne ka kawo abin da ka rage sai ka yi ƙabli, kuma wallahu alam.
To kada ku shafa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan Mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya, ko kuma ku aiko da tambayoyinku akan lambar waya kamar haka: 08096399266. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a baku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan Mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo Wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Yanzu malam mai tambaya ta gaba yake cewa idan mutum ya sha ruwa ya rage ya mayar cikin randa, za a iya alwala da shi?
To, mai tambaya ta yake cewa idan mutum ya ɗebi ruwa a randa ya sha, sauran wai za a yi alwala da shi? Amsa, za a iya alwala da shi, ba abin da ya shafi wannan ruwa. Ai shi musulmi almumin la yanjus, mumini baya zama najasa. Kuma dan ya taba abu, abu zai zama najasa ba. Babu wani dalili da za sa in ka ji wani malami ya kawo maka wani abu, yan taka tsantsan ne, suna ganin cewa akwai makaruhi duk abin da aka yi wani abu da shi kar a ibada da shi. Wannan taka tsantsan ne, ba nasi ba ne ba. Amma da Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an dahura, yana nan asalinsa, kuma shi ruwa yana nan asalinsa, sai in wani abu ya canja shi da rinjaye, rinjayen nan kuma ya zama abun nan mai najasa ne. Amma in ba mai najasa ba ne ba, yana na hayan tsarkakensa. In ka ji wani takasimin malamai fuqaha'u, ijtihadi ne, amma ruwa yana nan, anzalna minas sama'i ma'an dahura, nan tsarkakensa. Kuma ƙa'ida ce, abu asalinsa baya tashi daga asali. La yazulu shakkul yaqin illa bi yaqinin akar. Muna da yaqini daga Allah ruwa asali tsarkake ne, to wannan nasi ne yaqinan. To la yazulu shakkul yaqin illa bi yaqinin akar, sai mun samu wani yaqini cikakke lafiyayye kamar wancan. Najasa ta zuba cikin ruwan nan, to wancan asalin nassin zai tashi, za a koma wannan ka'ida ce. In ka san wannan ka huta. Sai da ka ruwa aka maka ba abin da ya same lafiyayye ne kuma, wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa malam, yaya ake yin niyya? Sai mutum ya furta da bakinsa? Daga Muhammad Sokoto.
Muhammad Sokoto yake cewa wai yaya ake yin niyya? To niyya mahalluha alqalb, in asalin niyya ce mahallinta yana zuciya, amma an samu yan ɗaiɗaikun abaiban da ya tabbata za ka iya lafazi, amma asalin niyya tun da kace ake niyya, in ka hasaso za ka yi abu, kai lokacin da aka yi kiran sallah kana ɗaukar buta za ka yi alwala, wannan niyyar sallah ma ta shiga, niyyar Allah ta shiga, niyyar sallah ta shiga. Amma bai hana in za ka kabbar harama ka halarto da wata niyyar. Amma ba zai hana ka ji wasu gurare yan ababai ɗaiɗaiku ba su da yawa wanda ake buƙatar ka yi lafazi wajen niyyar. Ɗaya daga ciki don a gano akwai, idan za ka ɗauki hajji ko umra, wannan banda niyyar zuci sai ka haɗa da harshe. Labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma umratan in tamattu za ka yi, labbaik Allahumma hajjan in ifradi za ka yi, labbaik Allahumma hajjan wa umratan in kirani za ka yi. Wannan sun tabbata. Kuma akwai ɗaiɗaiku wasu tsakanin 3 da 4 ba wanda za ka sarraha lafazi ka haɗa shi da niyya kuma, wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa assalamu alaikum. Ya take cewa ya halatta na nemi makaru? Na yi aure, mijina aka shiga tsakaninmu, yanzu ya tsane ni. Daga Nana Gusau.
Nana Gusau take cewa ya halatta nemi makaru, amma na san ba haka take nufi ba. Ya halatta nemi maganin makaru take nufi. Na san haka, kila lafazin rubutu ne ya zo ba daidai ba, ko ta rubuta ba daidai ba, ko aka ji ba daidai ba. Tunaninta ya halatta ta nemi maganin makaru, a musulunci ya halatta. Kuma ai ka'ida ma wallahi qul makaru sai illa bi ahlihi. Ai shi makirci ko baka nemi magani ba ma, mai yi kansa zai koma. Ka'ida ce Allah ya gama. Sai dai kawai gaggawa irin tamu da rashin haƙuri irin namu, amma in dai za ka yi makirci wallahi kanka zai koma, kowa ya kai. Haka kamar ka cuci mutum, ko ya ce Allah ya isa, ko kada ya ce Allah ya isa, wallahi sai Allah ya saka maka. To haka makirci, ko wanda kai wa bai gane ba ko ya gane, sai ya dawo kanka. Allah in ya magana ba ya tayarwa. Wallahi qul makaru sai illa bi ahli, kanka zai dawo. Amma tambayar ki ya halatta ki ne magani, Ya halatta, musulunci ya yarda da rigakafi, ya yarda da addu'a, ya yarda da magani. Duk guda uku wanda kika samu dama ki yi kuma wallahu alam. Amma ƙarshe fa tawakkal alal hayy allazi la yamutu. Ki dogara ga rayayye wanda baya mutuwa, shine Allah zai maki maganin komai kuma wallahu alam.
To sai wannan take cewa na yi aure ban fi wata ba, amma bana jin daɗin zama da shi kwata-kwata, kuma yana so na sosai.
Na'am.
Malam, a taimaka min, wace addu'a zan dinga yi? Daga Nana Zawiya.
Nana Zawiya take cewa ta auri mai gidanta kuma yana son ta, amma ita bata ce tana son sa ba, mu ji ba. Amma tunda ta ce a taimaka mata da addu'a, za mu fassara wannan ke ma kina son shi don sharɗan su cika. To ba kwa jin daɗin zamantakewa, wai a taimaka mata da addu'a, wace addu'a za ta yi? To haƙiƙanin gaskiya isti'aza za ki ringa yawan yi. Isti'aza matuƙar aure akwai soyayya aka yi shi. To in ka ga wani abu, akwai wani sirrin da mata ba su sani ba. Yanda namiji ke sha'awar mace, akwai namijin aljani na sha'awar matan ɗan adam. Matsala ba za ta sani ba, matsala mijinta ba zai sani ba. To sai ya ta ba su matsaloli ba tare da sun san shi ba ne ba, har aure ya kai ga lalacewa. To wace shawara za a baki? Ki ringa yawan isti'aza, ki ringa yawan a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma ki ringa alwala, kina nafila, kina roƙon Allah, kuma a ki riƙe azkar na shiga banɗaki, ki riƙe azkar na fita banɗaki, ki riƙe azkar na kwanciya, ki riƙe azkar na cin abinci. Duk inda azkar ya zo magani ne, ibada ce. In kin riƙe su, insha Allah idan tarsashin wani shaiɗanin aljani ne, Allah zai raba ku da shi kuma wallahu alam.
To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na rabin ilimi. A madadin jagora Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na rabin ilimi, wanda kuke aiko da tambayoyinku. Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba, yake amsa tambayoyinku. To malam, sai a sallama da masu kallon mu.
To sai lokaci na gaba insha Allah. Muna roƙon Allah ya sa abin da muka gaya muku, Allah ya sa ya je muku a daidai, Allah ya sa kun fahimce shi a daidai, kuma Allah ya sa ku yi aiki da shi, mu zama wakilan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma Ahmad Haisam da ya sada ni da ku. Sunana Maryam Muhammad nake cewa mu kasance lafiya.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba.
Ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
Saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.